Kullum ana faɗa cewa lallai a yi gaskiya, kuma gaskiya guda ɗaya ce. Wala ya jirimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A komai ai adalci. A can ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Subhanallah. Wannan shine alkur'ani fa jama'a, shine musulunci. Da ka san waɗannan abubuwa kuma ka sauka daga musulunci, kana sakin alkur'ani shikenan wani abu kake yi kuma wallahi daban. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi, sai ce walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Lalle ku tsayi da gaskiya, ku ba da gaskiya, ku ba da shaida ta gaskiya ko akan kanku ne. Ƙur'ani kenan ya ce jama'a, idan da za ka yi rashin gaskiya a tambaya ka ce i tabbas na yi, sai dai na tuba ga Allah. Ko akan zan iya faɗar gaskiya a kaina, amma iyaye na fa zan iya cewa ba su da gaskiya. Sai Allah ya ce walau ala awil walidaini wal aqrabin. Allah ya ce ko iyayenku ne, ko iyayenku ne, wal aqrabina da makusanta, matanka, ƴaƴanka, ƴan uwa. Wallahi da an sake ta sai Allah ya yi jarraba mutane. Lokacin da Kano ta hargitse, masu hankali suka koma gefe suka shiru, sai dai jarumai suna yin magana suna cewa in a fakula, in a fakula. Yanayin siyasa da ya ɗauke hankalin mutane ya sa mutane suka koma wani yanayi kawai kowa son zuciyarsa da nasararsa da ribar kasuwancinsa na duniya kawai shine a gabansa. Inna lillahi wa inna ilaihi, kamar ba za a mutu ba. Zai fa yiwu ka mutu yanzu ko an jima ko gobe, a ɗayan kwana bakwai dole, ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a ko Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata, dole ɗayansu za ka ga ka kasa, ka cika. To sai Allah ya ce ga yanda za a rayu. Sai aka ce da mutanen Kano, kada in ji Alkur'ani, wala ya jirman da kuma shana'anu qaumi, gaba ƙi na wasu mutane kai sa ka ƙi mai adalci. Yanzu tambaya ta yake yi, wanda ya yi wannan abu aka ce shaɓaɓa ne, sakin harshe ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ya tuba, ai shi kenan ko? A wancan lokacin sai aka ce a ko ya tuba sai an kashe shi. A wancan lokacin haka aka ce shekara 3 ai ba wanda ya kowa yana nan nan, ko ya tuba ko ya ba ma a tuba. Allahu akbar. Allah Allah kenan jama'a, Allah ƙarfi ne da shi, ƙarfi ne da shi. Duk lokacin da kuka ce ba gaskiya ba, to zai kawo ta da kanku kuma ku tabbatar da ita. Shi Allah a ƙarfinsa jama'a, a misalan da Allah yake ta bayarwa a cikinmu, duk lokacin da ka ce ba a isa ai wani abu ba, to fa in Allah yana son ai abun, kai zai sa ka yi, wallahi sai ka yi. Ga misalai nan da yawa Allah yana ta bayarwa. Lokacin da Fir'auna ya ce ba a isa ba, ba za a haifi ɗan da zai tafi da mulkinsa ba, sai aka ce an haife shi kuma kai za ka raine shi. Yana sa kaya irin na ɗan sarki, ya hau cinyar sarki, ya ba shi abinci irin nasa, sai dai shekara 30 yana rainansa. To jama'a, shi haka Allah yake. Shi ya sa da yawa jama'a wani lokaci ni sai in dinga shakka, ina shakkar Allah sosai. Akwai abance ba na zunubi ba, amma akwai abubuwan da ba zan iya yi ba. Akwai abubuwan da sai ka kasa saboda tunanin yanayin Ubangiji. To yanzu dai kunya ta faru, ko kuma in ce an yi abin kunya, an haɗu da kowa da kowa, ya yi kuskure, ya taɓa mutuncin ma'aiki, ko ya tuba bai tuba ma a sanya tuban.
Kuma ya fito ya tuba. Aka ce ba ma irin wannan muke so ba, bai ba. Don kowa yana kallo. Wasu malamai a gefe a Najeriya suka dinga in a fakula da fa kuskure abin da za ku, aka ce a kawai ko ya tuba a kashe shi. Haka aka yi a Kano. Ga kuma irinsa sak an ce shi a kaza kaza kaza. Rayuwa kenan. Ka shi ne Bahaushe ce inda ranka. Wato duniya tana da daɗin kallo, amma daga gefe. Ka zama kai ba shugaba ba, kai ba kowa ba, kamar mu ɗin nan ne, mu ba kowa ba ne, sai dai mu tattauna wani ra'ayi mu tafiya. To yanzu gashi tambayar da ya min, ya tuba ya ce a gafarta masa ya yi kuskure, to yanzu shi kenan sai a ƙyale shi? To gaskiya ban san ansa ba, wallahi ni ban sani ba. So da malaman Kano sun taru shekara 3 ko 4 da ta wuce, sun ce wanda ya irin wannan ko ya tuba sai an kai. Haka malaman Kano suka yi fatawa, haka aka yi, muna nan kuma ba wanda ya sai magana. To yanzu kuma gashi kenan. A'a, ai ni ban sani ba, ban ma san yadda za a da ni da kai irin mu ɗaya. Ya tuba an ƙyale shi ba ruwana, ni ban ma san yadda za a yi ba. Ya tuba bai tuba ban sani ba. Ya Allah. To shi yasa a nan sai Allah ya ce wala tarkanu. Kun ga mun samu arashi. Ayan mu ta yau Qur'ani fada yake mana jama'a. Na'am.
Su malamansa.
Na'am.
Ko masu goyon bayansa.
Na'am.
Su suna wani matsayi su kuma yanzu da suka ce kan daidai yake.
To sai a tambayo mana su.
Ba ya ce shi ba shi ya yi daidai ba.
Allah ya sauke.
Shi ya yi gaba da daidai ba.
Ku bari mu yi karatu, mu bar duniya ta je ta harkokinta, mu ji alkur'ani, mi wa kanmu faɗa da alkur'ani, mu zama ahlul qur'an, mi wanka da ruwan ayoyin alkur'ani, mu tsabtace rayukanmu da jukkunanmu. Wa wane na ba daidai yake ba, ka san ba daidai ba ne, amma saboda kana son sa sai ka ce a daidai yake, saboda kana son sa ka ki yadda kuma ya mai hukunci. To Allah ya ce wala tarkanu ila allazi, kada ku yi wa azzalimai haka. Qur'ani ne wannan, Qur'ani ne. Allahu akbar. Allah ba wasa ba ne. Shi ya gama ya faɗa, kuma ya turo annabi ya gaya mana. Kada ku karkata zuwa waɗanda suka yi zalunci, karkata zuwa gare su da soyayya ko da mudahana. Mudahana suka ce da Hausa muna cewa almandahana ko shine mudahana. Da yawa daga malamai suna cewa bazulud dini li islahi duniya shine mudahana. Ka yi wasarere da addininka, ka banzatar da addininka don gyaran duniyarka. Jama'a kuna kallon rayuwa yadda ake yi ko a wannan zamanin. Wai mutum san zuciyarsa da san ransa da dafawa abin da yake so, to ba ruwansa da kuma me manufar addini. Jama'a ni ra'ayina cewa na yi, wanda yayi wannan maganganun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana da hujja a littafi, rannan ai na yi karatu nace ba wasu littafai, ai haska musu nake yi. Da maganar irin ta a littafi, da in yana da hankali bai kamata ya karanta ba, da akwai wanda babu, kuma jiya duniya ta tabbatar. Da an rubuta irin wannan aka jingina wa annabi irin wannan a littafi, mai hankali bai kamata ya ce na faɗi wannan hujja ta an rubuta a littafi gashi ba. Kun san me yasa? Oh, kenan kana nufin kana da hujja duk musulmi su dinga yi wa annabi irin wannan? Dan Allah a cikin hankali. Ko kana da hujja, ɓoye ta, rufe hukunci a me rayuwa, me ake a ciki. Idan malamai sun gano da sun yi kuskure da suka ce ko mutum ya tuba sai an kashe shi, sun gyara hukuncin shi kenan, sai a ce to hukuncin kaza a kaza za a kaza, a kai shi gurin alkali ya yanke masa hukunci. Ce to kan wani musulmi ya ƙara su da baka ma'aiki sassan in za a yi magana a kansa, tsara ta ake, saita ta ake. Na karanta wa yara innaka mayyitun wa innahum mayyituna, wata rana kai za ka faku, su kuma wata ran za su mutu. Ja mayyitu da mayyitu duk ma'anarsu ɗaya ce. Eh, nan da annabi ake, sai mun san kalmar da za mu samar. Ce wata ran za ka faku, wata ran za ka yi wa fati, mu ɗauko larabcin sai mu sa don ta yi daɗi wajen fassara. Su kuma mushrikai wata ran za ku mutu. Yes, Kuma annabi fa wataran zai faku. Ina shi daban ne. Kuma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata, ce yanzu idan mata ya faku aw qutila, ko aka shahidantar da shi, haka ake cewa, ba ko aka kashe, a ina, ko aka shahidantar da shi, shi annabi sai an tsara. To idan malamai suka ga cewa ga yanda za a ga shi kenan, amma son zuciya a tafi zuwa tafiyar da abin da yake na lahirarka da addininka don gyaran duniyarka, to Allah ya haramta shi, Alkur'ani ya hana, ba nasa ba ne suke haka. Wala tarkanu ila allazina zalamu, me ya ce me wannan din sai ce fa fatamassakumun nar. Shi ya gama magana, an yi hukunci fa, kotu ta zauna fa, har an yanke hukunci, an buga stamp an wuce. Fatamassakumun nar, wallahi sai wuta ta same ku. Kuma idan na tashi sa ku a cikin wuta, wa malakum min dunillahi min awliya. Dalla kun ji kamar yau aka saukar da ayar. Auliya a masoya, auliya a wasu majibinta, wasu masu kulawa da kai, masu cewa ba za a yi ma kaza ba, wasu masu taimako. Allah ya ce in zan sa su a wutar su zo su ce ban isa ba. Wa malakum min dunillahi min auliya, ba su da wasu mataimaka da za su hana musu azabar Allah wanda ba Allah ba. Idan Allah ya zo zai sa waɗanda suke azzalumai da waɗanda suka dafa musu, da waɗanda suka soyayya a gare su, da waɗanda suka ba su kariya, da waɗanda suka yadda da abin da suka karanta. Ya faɗi ɓarna ka ce ka yadda kana kai, to adda kai a cikin wannan ayar. Ina ilimin malamai, ina ilimin malamai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji wannan ayar kamar yau aka saukar da ita, kuma mu arashi sai gashi a karatunmu akan ta muka tashi. To mu Allah rarrashin mu yake yi. Mumini in ya karanta ayar rarrashin sa Allah yake yi. Allah ya ce summa la tunsaruna, sannan ba za a taimake su wajen hana musu azabar Allah ba. An gama magana ko ba a gama ba? To duk wani abu da za a yi ko a ce kaga kenan Allah ya san za a taru, wani zai laifi, Allah ya san za a taru a ce a namu ne, ba za a taɓa mana shi ba. Ya mana kamfen, yana tara mana mutane, yana ɗaukaka hanyar mu. Ko? Nan duniya kenan malam, yaran duniya. Allah ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. To ga ku a nan duniya kun tsaya mar. To fa man yujadilullaha anhum yawmal qiyama, idan ni kuma na ci kwalarsa zan sa su wutar jahannama, ku gayan wanda zai tsaya mar. Amman yakunu alaihim wakila, ku gayan wanda zai ƙwace shi daga dankar Allah. Allahu akbar. Shi sa jama'a wanda duk baya karanta Qur'ani da tadabburi, ni a gani na yi asara. Ka karanta Qur'ani kai tadabburi, ƙarshe ma ya zama abokin hirarka. Duk wannan hayaniyar ta duniya mu rabu da mutane. Ita duniya dama malam Shafi ya ce alaiha kilamun hammuhun da sabuha, karnuka ne suka kifo a kanta. In ka ce kana so ko ka ce gaskiya za a tabbatar, to za su zo su yi taima aushi, su yi can a kanka. In kai wasa su yayyaga ka, a batar da kai ma, tunda za a batar da kai. Saboda karnukan duniya sun ga mushen da suke ci, za ka hana su ci. Kana mushe ne, kafa ku sai ce mushi muke nema. Sai a batar da kai nan da nan, za a batar da kai. Ka fiye magana ko a kurkuku kake, aje a ɗauke ka, a canja ma guri, a batar da kai, an gama. Me yasa? Saboda karnukan duniya suna buƙatar a bar su, a bar musu mushen su su cinye. To Ƙur'ani ya rarrashe mu, ya gaya mana dama za a taru, za a kare mai laifi. Kuma ina tausaya wa mai laifi, saboda Allah gaskiya ne, kuma guda ɗaya ne, kuma dole za a koma zuwa gare shi. Allah. To jama'a,